أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dan uwa mai daraja, yar uwa mai daraja, Kukan Kurciya kashi na 7. Abinci da muke ci, ko mun daɗin shi, duk wani nau'i na abinci da zaka faɗa, abu ne wanda za mu ci shi ibadatan ta yadda zai gyara mana jikinmu, ya ƙara mana lafiya. Sauran zai tafi ne ya zama najasa. Idan kana cin ɗawisu a gidanka, ka ciyar da garin kwaki, wannan garin kwakin shi za ka samu aljanna. Ɗawisu ya tafi kenan daga jikinka badan, sai kuma abin da ya shafi najasa. Ana cire na amfani daga jikinka, shi kenan ya zama sauran najasa. Hula ta 10,000, shadda ta 20,000 da za ka ɗinka ka sa, iyakaci kai ƙawa, kuma ana son ƙawa, kai ibada, ka ji daɗin ibada, shi kenan. Idan ta tsufa ta zama bola. Taɓani ka ji hadisi, ya ƙarama hulan nan ta 300 da alawayyo na naira da 200 ko 300 300 da za ka siya ka ɗinka ka bada, shi za ka samu aljanna. 100,000, 50,000 da za ka ɗauka ka ba mawaƙi, miliyan 1, 100,000 da za ka sayi mota ko ka sayi waya, amfanuwarka ne kai, ba amfanuwar waninka ba. Amma 5,000 da za ka ɗauka ka ba wani ya je ya siyo yalan bello yana kasawa, ya ciyar da kanshi, ya ciyar da iyalansu, su za ka samu a lahira. 5,000 ka ɗauka ka ba gyatuma tana kasa goro a cikin gida ko tana siyo kayan miya tana kukkullawa ta ci, ta ciyar da iyalanta, wannan gaba ɗaya duk wanda ya rayu akan wannan 5,000 ɗin da ka bata, za ka samu aljanna. Yan uwa, me zai hana mu yi tattali ta yadda za mu taimaka ma 'yan uwanmu? Da duk abin da kake da shi, duk abin da Allah ya hore maka, yi ƙoƙari a rana ka ba wani bawan Allah, ka sa ma wani bawan Allah ko baiwar Allah farin ciki. Gwal, zinare da kuke sawa mata, iyakacin shi duniya. Da za ki cire ɗan zinaren ki na hannu, ki kasa kuɗin 10, ki bada 5,000 5 a jajari, wannan za ki mamaki ranar da kika shiga kabari. Tun daga kabarin ki za ki gane lalle an yi babban samu. Allah ya sa mu dace.